Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa, shahararren zabgegen ustazin nan fa akwai alamar fa yana shirin barin ko fita daga ƙungiyar Wahabiyanci Izala, sakamakon wasu tambayoyi yanzu da ya ƙara bujurowa da su, yake neman malaman Wahabiya Salafiya Izala su ba shi amsa akan wa'annan tambayoyi, saboda yana da matuƙar shakku akan wa'annan tambayoyi da suke masa yawo a zuciyarsa. Wannan ustazi ya fito ya bayyana wa'annan tambayoyi guda huɗu zuwa biyar wanda lalle yake da shakku a kansu game da ƙungiyar Wahabiyanci. Da insha Allahu yanzu za mu kawo muku ustazu a ji wa'annan tambayoyi daga bakinsa, musamman game da yacce Wahabiya Salafiya Izala wasu daga cikin malamansu suke magana akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma ustazi ya fito ya bayyana wa duniya cewa a yanzu haka ya ƙara maimaitawa, ya bayyana cewa shi cikakken ɗan Izala ne, cikakken Bawahabiye ne, da iya babansa, babarsa, yayyensa har ƙannensa gaba ɗaya 'yan Izala ne, wa aƙidar Wahabiyanci suke bi. Saboda haka shi kusan zai ce shi duk danginsa ma babu ɗan ɗariƙa, amma kuma yana so a warware masa wannan matsala don ya gamsu. Amma insha Allahu ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV mai albarka don jin abin da ustazi ya faɗa da bakinsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kafin na fara magana, ina son ku gane cewa ni cikakken Ahlus sunna ne. Ni ɗan Ahlus sunna ne gaba da baya. Tun daga kan mahaifiya, mahaifi, ƙanne, yayyi, kai dangina ma ina zan iya cewa kaf babu wani ɗan ɗariƙa, gaba ɗaya Ahlus sunna ne. But amma game da wannan maganan da ake ta yi ta maganar iyayen Annabi, gaskiya Izala sun fara samun shakku wanda ina son ni ko wannan abin ya fita a raina tsakani da Allah. Sabida magana ta gaskiya, akwai abubuwan da ya kamata mutane su fahimta wanda ana ɓoɓɓoye musu, sai a ce wai idan an zo wannan hadisi, wai idan baka sani, idan ka san makomar iyayen Annabi, me zai ƙara wa, me zai rage ka? Zai ƙare ka da wani abu mana. Misali, idan ka san iyayen Annabi ga destination ɗinsu, kai a matsayinka na musulmi ai kana da kwanciyar hankali cewa ato lallai manzon Allah ya fito daga jiki, ko kuma in ce daga gida mai tsarki, kuma kana sa ran tunda iyayen shi 'yan aljanna ne, kai ma za ka sa rai cewa eh, ko da a ranar tashin alƙiyama, to tunda har iyayen shi 'yan aljanna ne, kai ma zai iya ceton ka ka shiga aljanna. But amma idan ya kai da an tura iyayen shi wuta, to kai kuma ya makomarka take a ranar tashin alƙiyama? Shi yasa wani tambayoyi da nake so ne, shin wai iyayen manzon Allah ɗin nan, tunda ake ba da tarihi da ake cewa wai su suna wuta, dan Allah ina son a gaya mun, wannan tambaya ce ga malaman Izala da har suka ce wannan hadisi sahihi ne. Ni duk da sahihi ne, to ni ban ce komai ba, ba zan ce ƙarya ba ne, ba zan ce gaskiya ba ne, tsakani da Allah ina tsakiya. Kamar yadda aka ce, ni da yanda na bar maganar kawai makomar su tana wurin Allah ranar tashi alƙiyama shine a gani. Ana ranar tashi alƙiyama kana ta kanka ma, ta yaushe kaga lokacin da zaka ce wai bari ka ji sakamakon iyayen manzon Allah? But amma ni abin da yake son tambayoyin da nake son ne da Allah guda huɗu ne ko biyar. Shin wai iyayen manzon Allah ɗin nan wani laifi ne suka yi da Allah ba zai iya gafarta musu ba har da ya kai su wuta lokaci ɗaya? Ɗaya kenan. Sannan kuma idan har manzon Allah, Allah ya zaɓa mai a cikin al'umma, al'ummar shi ta fi kowace al'umma daraja. Sahabban shi sun fi kowace mutane daraja. Ƙur'anin da aka turo mai ya fi kowane littafi da aka turo ma annabawa daraja. A cikin annabawa Allah ya zaɓe shi ya fi kowa. Kai komi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi na kowa. Sai a ce Allah ya kasa zaɓa mai iyaye na gari, sai ya zaɓa mai iyaye 'yan wuta? Dan Allah ina son me Na biyu, na uku kuma shine, shin dama Allah yana kama mutane wanda bai turo musu manzanni ba ko annabawa, wanda ya contradicting da ayan nan da take cewa Allah ba zai kama ku ba ba tare da ya turo muku annabawa ko kuma masu yi muku wa'azi wanda suka faɗa muku hanyar gaskiya kuka bijirce mata ba? Saboda idan kuma an turo masu iyayen manzon Allah ɗin da ake magana annabawa ko kuma wani annabi, da Allah ina son na san wani annabi ne aka turo musu, sannan kuma da aka turo musu ƙarara sun kafirce ne ko a'a ba su yadda ba ne cewa eh annabin nan gaskiya ne. Sannan na huɗu, malamai suna ta faɗi cewa duk jikin da ya haɗu da jikin manzon Allah, jikin nan fa wuta ba za ta iya ƙona shi ba. Shi yasa wani lokaci idan ya yi kaki, za ka ga har sahabban shi suna kokawan yanda za su samu su sha wannan abun ko kuma wani abu. Kai, yanda na ji ma akwai wani ƙissa da na ji wanda manzon Allah ya yi ko kaki ne ko alwala ne, wasu suka ɗauka suka sha. Sai mahaifiyar shi da ta ɗauke shi a cikinta tun daga wata 1 har zuwa wata 9 ya ta shayar da shi. Wasu suna maganin shekara 6 kafin ta rasu, wasu suna maganin shekara 4, wasu suna maganin shekara 3, ko ma dai yaya ne dai. Mun san dai manzon Allah ta shayar da shi nono kenan har kafin ta bar duniya. To me ya faru? Wannan shayarwar da ta yi, ta rungume shi, ta goye shi, ta duk wani abin da ake ma reno a yaro ta yi mai, kuma sannan kuma wai ku ce wai tana wuta. Sannan ranar tashin alƙiyama, bacin dukkanin annabawa sun je wurin Allah neman Allah ya ba su ceto. Sun je neman, sun je sun kasa zuwa wurin Allah su nemi ceto. Allah da kanshi ya, bayan manzon Allah ya ji ya mai kirari, Allah ya ce dama sai kai. Yau ranar ka ce, duk wani alfarma da kake nema ka tambaya za a yi maka. So mun kai ka isa a wannan rana. Amma duk da haka kuma bai da alfarmar da zai iya roƙa ma iyayensu a wannan rana ta tashin alƙiyama, sai ya nema ma al'umman shi. Shin al'umman shi ta fi iyayen shi kenan? Ku tuna fa ranar da kowa yake nafsi nafsi ne, amma Allah da kanshi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi wannan dama a wannan rana cewa ya tambayi duk abin da yake so za a yi masa. Amma kuma ba zai iya roƙa ma iyayen shi ba. Bayan haka, idan an ce mahaifin manzon Allah yana wuta, ko kuma an ce mahaifiyar shi, wani ya taɓa tambayan manzon Allah yake cewa a cikin sunaye wani sunaye Allah ya fi so? Ya ce Abdallah da Abdulrahman. Abdallah sunan baban shi, bawan Allah kenan. Shin Allah zai ɗauki wanda ya fi son sunan shi kuma ya sa shi a wuta? Ba wai ina nufin wai lallai sai a ce wai waɗanda suke masu wanda suke da sunayen Abdullah da Abdulrahman confirm za a samu 'yan wuta, amma wannan ana maganan baban manzon Allah ne ba. Da Allah ina son ni a bani amsoshin wannan tambaya. Ni ɗalibi ne na ilimi, amma wannan abu ya dame ni, na rasa inda zan yi, na kasa saboda wannan challenge ne. Wani abokin aikina da yake ba musulmi ba yake cewa to ku yanzu ga malaman ku can suna ta cece kuce akan wannan maganar, don maganar Idris Dutsen Tanshi ya ji. Yake cewa to ku annabin kuma iyayen shi na wuta, to ku kuma ya za a yi kusan fate ɗinku? Saboda maganar gaskiya, Abdulaziz Dutsen Tanshi ba mutum ba ne wanda yake daraja iyayen manzon Allah ko kuma yake daraja manzon Allah ma da kanshi. Ni ɗan izala ne, ɗan ahlus sunna, amma dole na faɗi wannan mutum. Maganan da suke ce mai Dr. Jaki, wallahi ya cancanta su ce mai haka.
Dalili kuwa shine lokacin maganar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, kowa bai da tantama akan wannan. Amma wai inda yake magana yake cewa wai ko manzon Allah ne ba ma san taimakon shi, ko manzon Allah bai kamata ba. Ina laifi ya canza kalaman, ya sassauta su, ya ce ko da manzon Allah ne ba a iya neman taimakon shi a wannan lokacin, ba wai ya ce ko manzon Allah ba a neman taimakon shi ba. Sannan wai an zo wannan maganar da ake maganar wai iyayen manzon Allah na wuta, ya fito yana ta wani zafi, eh da gaske iyayen manzon Allah suna wuta, duk wanda bai yarda da hadisin ba kafiri ne. Wai ya ina ake haka? Kana murna ne cewa to iyayen shi na wuta ko me? Ba ka iya sassauta kalamanka da kai shi. Ni ban taɓa jin wani karatu da Malam Idris ya sa wani littafi yau ya fito yana karantawa ana fassarawa ba, amma in dai maganar ya ma wani raddi ne, ko kuma idan aka taɓa manzon Allah ya fito yana abin nan, shi inda ya fi jajircewa. Wannan ba faɗa da 'yan ɗarika kake ba. Tsakani da Allah, ni a nawa tunanin wannan kana ƙoƙarin ka taɓa mutuncin da kai da Abdul Jabbar duk abu ɗaya ne. Ba ku da wani bambanci da Abdul Jabbar wallahi. Wai ka fito kana maganin cewa eh manzon Allah ya faɗa cewa iyayen shi na wuta. To idan sai in aka yi haka sai me? Kai ka san inda iyayen naka suke? Kai kanka ma ka san ma destination ɗinka in ka mutu? Ubangiji Allah ya haɗa mu da son manzon Allah. Ni gaskiya ni ban yarda da wannan hadisi ba tsakani da Allah, kuma ban ce ƙarya ba ne. Amma dai ni yanda nake son manzon Allah ban taɓa yarda cewa iyayen shi na wuta ba. Allah duk abin da za ka yi mana kai min da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da shi a ranar tashin alkiyama.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren zabgegen ustazin nan kenan, inda an ji yacce ustaz ya ƙara fitowa karo na biyu ya aika saƙon tambaya zuwa ga malaman Wahabiyya, inda yake buƙatar lallai a fito, yana buƙatar su fito su ba shi amsa akan waɗannan tambayoyin nasa da suke masa yawo a zuciya, yake sa yana ke shakku akan aƙidar Wahabiyanci, Salafiyanci, Izalanci, inda ya buƙaci yana so a warware masa zare da abawa akan wa'annan tambayoyi da ya bayar da sauran wasu bayanai da ya yi. Wannan ya nuna cewa fa wallahi ustazu fa yana kan hanya, akwai yiwuwar fa ustazu zai fita daga Izala fa. Dan maganganun da yake yi fa sun nuna haka. Abubuwa da yawa da ya zayyano bai gamsu da su a cikin Izala ba. Idan aka rasa malamin Wahabiya, Salafiya, Izala da wuri zai warware masa wa'annan tambayoyi, to magana ta gaskiya Izala za su rasa ustazu. Kuma kamar yacce ustazu ya faɗa da bakinsa, kafi danginsu babu ɗan ɗariƙa, dukkaninsu wahabiyanci suke yi. To idan aka yi nazarin, idan ba a yi sa'a ba, za a samu ɗan ɗariƙa na farko a dangin su ustazu. Za a samu mutum na farko wanda ya bar aƙidar wahabiyanci a dangin su ustazu. To ba mu sani ba ko irin su Dr. Idris Dutsen Tanshi, irin su Jalo Jalingo, irin su Dr. Sani, irin su Dr. Gumi da sauran dai manya-manyan malaman Wahabiya, ko za a samu wani wanda zai warware wa ustazu wannan tambayoyi nasa ya bashi amsar da zai gamsu? To ba mu sani ba, Allah ya kyauta. Allah ya ɗaura mu akan hanya madaidaiciya, amin. Allah Ubangiji ya sa mu ci gaba da ganin kima da daraja ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana soyayyar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.